Ya ake rayuwa a 21st century? Bahaushe har yanzu rayuwar da ake mai da ita ki an wuce gurin. Sahabbai a shekara 100n farko da suka rayu da tabi'ai suka zo, ba irin rayuwarsu suka yi ba. Irin rayuwarsu suka yi na tushen, amma sun canza mai uslubin. Shi yasa da Umar dan Abdulaziz ya ce a rubuta masa sira ta Umar, Salim ya ce da shi, a'a, baka bukatarsa. Ya ce domin mutanenka ba mutanen Umar bane, zamaninka kuma ba zamanin Umar bane. Da haka uslubin zamanin naka ya canza. Akwai yadda ake rayuwa a 21st century, bayan da ake rayuwa a da bane. Mu kuma har yanzu we are too conservative, mun ki canzawa. Ba ku da groups, ba ku da ƙungiyoyi. Ga yanzu ka je Corporate Affairs Commission ka gani, ka ga ƙungiyoyin Hausawa nawa ne compared to na kudu. Na kudu kusan duk kawai suna da registration, kuma suna zuwa bayan sarakuna. Mu kuma problem ɗinmu shine yanzu kawai mun yi relying kan sarakuna ne su yi magana. Sarki ya isa ya magana a gwamnansa? Wa naɗa shi? Local government chairman ma a saman sa yake. Yanzu in ka je kudancin da zaka tara cewa suna da sarauta, ya ga cewa suna da wasu community development mai association, kuma suna da chairman. Za ga su ne pressure group, su suke magana, su zai wa kowa magana, dan ba a isa a soke su ba. Ka san kana da registration da Corporate Affairs Commission, babu ko gwamna bai isa ce da kai na soke ka ba. Wani issue ne da sai an bi dogon process, sai ma an je kotu, an ta rikici. An gane me nake nufi? It's not easy. Amma kana sarki, lokaci ɗaya da ka faɗi ka yi kaza, kai kai, an cire ka, an naɗa Sani, shikenan sai an naɗa rawanin, sai a zo a aje ka, an naɗa Sani. To ba mu da su. Kuma ta wayannan organization ɗin ne za ka iya magana da gwamnati, ka yi magana da hukuma. An gane mai? In kun ga wani barna, in kuka yi magana a matsayin ku na organization, dole a saurare ku. Mu kuma har yanzu we are too irin aberrant individualism din namu yayi ƙarfi, da ba mu da wani wahada ta al'umma, ba mu da ita. Kuma 21st century ta canza, ba zamanin da bace. Har yanzu cewa muke mai unguwa, yanzu ku rinka duba ana kace yanzu ya kamata mai unguwa ya sani, sarki ya sani. Ba la, it will not solve the problem. Da mai unguwa da sarki da kansila da chairman da local government waye da duk group ɗaya ne yanzu. Amma dole al'umma ta gari ya zama kuna development mai association ɗinku, kowace al'umma. To daga lokacin in ku gaban na sai ku yi magana. In kun tashi magana, ku yi magana a matsayin association, ba za ku yi magana a matsayin mai individual ba. Kuma da kun yi magana za a ji ku. Inda za a fara roshin, za a ce da kai wadda wannan mutane ma suke magana wai suna ma da registration kuwa? Da an leƙa sai a hango me suna da registration, to suna dama yin magana, eh, suna dama associate. Ina fata ba, amma ba gane ba. A fatsari fa, in fa an ga ku biyar kuna hira, za a iya kama ku wallahi. Amma idan kuna under association da kuna da me wannan damar, wannan abin sai a ce to ba magana. Duk da akwai freedom association, freedom of wani, amma fa ba ana nufin anyhow ba, sai ka bi ka'ida.